Duk wani mutum musulmi ya wasa da ita ba. Rana ce da ake so ka yawaita aikin alkhairi, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana ninka ma bayi dukkan aikin alkhairi da suka yi a wannan rana. Kuma rana ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta, duk wanda ya azumi a wannan ranar, Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare masa zunubansa da ya aikata a shekarar ta gabata da kuma shekarar da za ta zo.
Ya Allah, ya Allah.
To ashe ka ga baya kamata a ce mun yi sakaci da irin wannan ranar ba. Ya kamata mu dage dantse, mu aje komai idan wannan rana ta zo. Mu da Allah ya sa ba mu samu mun je aikin hajji ba, to mu azumci wannan rana. Duk wani aikin alkhairi, in ma ya kasance sadaka ne, karatun Alkur'ani ne, wato duk wani abu da ya ƙunshi aikin alkhairi, to ka yi shi a wannan rana domin ka samu da dacewa da wannan rana, musamman gafara, musamman istighfari, musamman ka roƙar wa ƙasarmu zaman lafiya, ka roƙar wa kanka alkhairin duniya da lahira. To ya kamata a ce kada mu yi wasa da wannan rana. Duk yadda za a buga, kar a ce wannan rana ta zo ta wuce ba ka yi wani aiki na alkhairi ba. To wannan yana da muhimmanci ƙwarai sosai. Na'am.
Na'am, malam, to tambayar mu na biyu game da abin da ya shafi layya wannan kwanaki da za su zo ko kuma.